Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi tun daga lambar farko har zuwa lambar ƙarshe. Muna muku barka da wannan rana mai albarka. Sannan kuma muna ba da haƙuri akan goron Juma'a jiya da ba mu samu gabatar da shi ba saboda ayyuka da suka ɗan yi mana yawa. To muna godiya ga Allah akan wannan lamari. Alhamdulillahi, insha Allahu ya ba da iko sai a gabatar da wannan a matsayin goron Juma'a wanda ba a yi ba insha Allahu. A wannan sirri ne na dafa'i insha Allahu, dafa'in la haula kenan. La haula ko baka sani ba ka san la haula maganin baki. Ko mutum bai san sirri ba ya san la haula maganin baki. Za ka ga mutanen da tsahi iyayenmu za ka ga ko dabba gare su suka ga mutane sun cika magana kanta sai a ce a rinƙa rubuta mata la haula a bata ta sha cikin tsari. To insha Allahu wannan dafa'i da ake ganin shi, ‘yan uwa, dafa'i ne mai girma ƙwarai kam. Wanda shi wannan dafa'i, ‘yan uwa, kowa yana buƙatar dafa'i, sai dai mutane sun mai da hankali wajen neman jalabi. Jalabi babu dafa'i an yi ba a yi ba kenan. Amma a nemi dafa'i to sai Allah ya kawo jalabi. ‘Yan uwa, wanda duk Allah ya jarabta da matsaltsalu na maƙiya ko ‘yan uwa ko abokan huɗayya, to in Allah ya yarda ya yi ƙoƙari ya rinƙa dafa'i. In dai yana dafa'i to Allah zai ije mashi waɗannan fitintunu. Za ga wani yana kasuwanci da yana samun kuɗi, daga baya sai ga abin duk ya taɓarɓare. Wani kuma za ka ga lamuran nashi ya ta ciwo ma bai ma san abin da ke damun shi ba. Ai baki bala'i ne. Saboda haka mutum ya iya rubuta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. A iya rubuta ƙafa 333, a iya rubuta mutum ita a wanke mashi a bashi ya sha. Sannan kuma a iya samo ainifin iccen da ta sama ta faɗa ma, a daka shi a tankaɗe shi ya zama gari, a rinƙa zubawa cikin wannan rubutun. Ko kaucin kuka. A yi ƙoƙari a samu waɗannan a rinƙa zubawa cikin wannan ruwan rubutu, a rinƙa ba wanda wannan baki ya kama alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Huɗɗoɗin mutum zai ga sun dawo, zai ga ya ci gaba da samun kuɗi insha Allahu. Sannan kuma a iya dafa'in la haula wala quwwata illa billah a sigar karantawa. A sigar karantawa ko ba a rubuta ba mutum ya iya lazumanta. Idan mutum zai iya kullum ya la haula wala quwwata illa billah ƙafa 1111, wannan ba wahala. Cikin minti 30 ma mutum ma bai cika yi ba sai ya gama shi. Wani za a gama cikin minti 15 ya gama. To in mutum yana karanta waɗannan abubuwa, in Allah ya yarda dukkanin wasu sharrurruka da haɗarurruka da wani bala'u'uka da annobobi da suke sauka, Allah zai kiyaye mutum. Saboda haka muna fatan Allah ya kiyaye mu, ya ba mu kariya da kariyarsa. Ubangiji Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya saukar da alkhairi a gare mu, Ya biya buƙatunmu na alkhairi da na 'yan uwa masoya manzon Allah waɗanda suka da buƙatu suka ce a sanya su addu'a. Allah ka san kowa, Allah ka biya masa buƙatunsa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, masha Allah.